Aka ce dama Allah zai mai mayar da kai irin lokacin da yake da shi. Saboda me? Saboda kai amfani da wannan damar tasa. Babu shakka wannan shine dalili mai ƙarfi na cewa shi ɗan adam da kaka gani wallahi yana tafiya ne a cikin lokacinsa. Sai manzon Allah ya ce kai amfani da lokacinka kafin me rashin lokaci zai zo ya same ka, kana ji kana gani. Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai amfani da ƙuruciyarka, yarantan da kake da ita, kafin me? Kafin tsufa zai zo ya same ka. Kuma ni abin da har kullum nake faɗa, da ni da kai ba lalle ba ne ba shekarunmu har yana iya kama na kakanninmu. Ƙila na girma na ga kakana, ka girma ka ga kakanka. A yanzu a yadda kake ba lalle ba ne shekarunka su kai irin na kakanka. Ballantana ma ko na babanka ma wani baka tunane ba ma shekarunka za su iya kaiwa irin nawa na babanka, ba mana kakanka ba. Saboda me? Saboda ga yanayin rayuwar da yadda take tafiya, kuma mutuwan ba zata ake yin ta. Saboda kowa babu shakka lokacinsa yake jira. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai amfani da ƙuriciyarka kafin me? Kafin tsufanka ya zo ya same ka. A yanzu duk dattijon da kake gani yake tafiya, ko ya riƙe sanda ko dai a kafa ma yake tafiya ba tare da sanda ba, duk abin da kake ji da shi a yaranta ya yi shi, amma yanzu bai isa ba. Yanzu bai isa ba. Abin da ɗanka zai tashi ya yi shi a yanzu, kai ba idan aka haɗa ka da shi sai dai ka karye, ko kuma kawai sai dai ka haƙura, kawai kai bar ma Allah hukuncinsa. Me ya kawo haka? Allah ne ya tattara duk shekarun ya riga ya kame ka guri guda. Saboda haka ba yadda zai yi ka dawo baya, ka ci gaba kenan. Gaban kuma ƙarshe menene zai faru? Shine rayuwa dai ta ƙarshe, ita ce mutuwa. Wannan ita ce magana ta biyu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai amfani da wadatarka qabla me? Qabla faqrik. Iqtanim menene? Ghinaka qabla faqrik. Kai ƙoƙari kai amfani da wadatar da Allah ya baka kafin me? Talauci zai zo ya same ka. Saboda talauci ma tamkar kamar wani abu ne mai rai, yana iya lokaci guda yana iya rabuwa da kai. Abu mafi kusa za ka iya ka duba ka ga mutum ya yi rashin lafiya, a ɗauko duk dukiyan da yake da shi a account sai an kashe a kansa, kuma Allah ya ƙi ba da lafiyar, kuma bai isa ya tuhumi Allah ba. Za ka gane cewa duk motsin mutum ya sani da cewa Allah yana tare da shi. A lokacin da so da dama wani bai gane cewa Allah yana tare da shi a haka, sai ya kama mai kafa ko ya kama mai hannu ko ciwon kai, a lokacin ya ce ya aka yi ne, wayyo Allah na, me yake faruwa? Jinya fa ba kakkautawa, ciwon kai kawai. Saboda ba zan manta ba, akwai wata 'yar uwa da lokaci guda cuta ya kama ta a cikin kwana biyu, ina ga drip da aka sa mata ya kai guda 60 da wani abu, a kwana 2 zuwa 3, 60 da wani abu. Saboda mutum lokacin da yake gani yana numfashi ko ya ci ya ƙoshi, saboda haka yana ganin cewa bai neman komi gurin Allah. Saboda haka yana buƙatar shi yake da ƙarfi da iko yake gudanar da rayuwarsa. Ranar da kuma Allah maɗauki sarki ya kama shi, a lokacin sai ya yi mamaki, ya aka yi haka? To daman can ai kai na Allah ne, kuma Allah maɗauki sarki ya gudanar da al'amarinsa zuwa kanka, ba yadda ka iya, dole ka haƙura. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai amfani da wadatarka kafin me? Talaucinka ya zo ya same ka, ka ciyar da wancan, ka taimaka wa wancan. Shi yasa nake faɗa so da dama zaka gani cewa kishiyoyinmu idan ba za a ma haɗa ba. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu rabuwansa da duniya yau shekara 1400, har yanzu ba tashi kiyama ba fa. Yanzu a dubu ake. Kar ka yi mamaki nan gaba za a ce maka rabuwan manzon Allah da duniya shekara 1,500,000 da wani abu, kuma har yanzu ba a tashi kiyama ba. Ya kake tunanin wannan rayuwa ta duniya? Lokacinka, lafiyarka, rayuwarka, babu shakka dole ka auna shi. Shi yasa hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka tsayar da mu a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce la tazalu qadama abdin hatta yus'ala an arba.
Ya ce wallahi ɗan adam idan aka tsayar da shi gaban Allah ba zai je daga nan zuwa can ba sai an tambaye shi tambaya huɗu, sai ya amsa ta. Daga cikin tambayoyin, an shababihi fima afna, dangane da tashensa, tunda matashi ne kai, to a me ka ɓata ta? A ce maka ka gyara, kai kana gani kai gara fa ka sa duniyan nan fa a gabanka. Shabab, za ka gani cewa wani a tashensa a yau, wani dattijo da zai tafka maka wani tsiya ko wani shirme, za ka gane tun yana yaronsa yake wannan shirmen, an gagara sai tashi, har yanzu kuma bai daina ba, kuma a ƙarshe zai mutu da wannan hali. An gagara me gyara shi, har yanzu kuma bai daina ba. Kai ka sani da cewa wani dattijon idan ya yi maka wani abu sai ka yi mamaki, abinda ko yaro ba zai yi ba, amma ya aka yi wane kuma ya zo ya yi. To idan da za ka bi diddiginsa, tun yana cikin ƙuriciyarsa an gagara taka mai birki. Saboda haka da shi ya saba, da shi ya tashi. A waye gare abun maimakon ya tsaya a karan kansa shi kaɗai, sai ya shafi 'ya'yansa, sai ya shafi familinsa, sai a ga inda 'ya'yan wane ne a inna ai sai a hankali kuma. To matsala ta shigo kenan. Manzon Allah yake cewa sai an tambaye wannan. Sa'an nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dangane da lokacinsa, a me ya ƙaratar da shi, time da Allah ya baka. Wallahi ba wanda ya san muhimmancin lokacinka sai wanda bai da lokaci. Wallahi ba wanda ya san muhimmancin lafiyar da kake da ita sai wanda bai da lafiya. Ba wanda ya san muhimmancin rayuwar da kake da ita a yanzu wallahi sai wanda ya mutu. Wanda ya mutu ya san cewa rayuwar da kake da ita ina ma da zai samu. Wallahi babu dama ne kawai. Amma ba wanda ya san cewa kana cikin tsadar rayuwa, rayuwar da kake da ita wani wata aba ce mai muhimmanci. Wallahi ba wanda ya san muhimmancinta in ba wanda ya mutu ba. Kan da kake raye kana gani just is nothing, ba komi ba ne ba, tunda zaka ci ne ka sha, ka kwanta ne ka tashi, ka yi alwala in ka ga dama ka samu sallah, in ka ga dama kar ka samu sallah. Wallahi da za a dawo da wanda ya mutu a shekara 1000 yana buƙatar rana ɗayan da kake da ita a yau, amma babu dama ne, Allah ba zai dawo da shi ba. La yu'akhiru Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala sai yake cewa a wata ayar, yake cewa wa asaddaqa wa akum min as-salihin. Ya Allah, ka mayar da ni duniya in zama mai ba da sadaka, in zama mutumin ƙwarai. Sai Allah ya ce masa la yu'akhiru Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Ai Allah ba zai jinkirta rai ba idan ajalinta ya zo ba. Me yasa baka gyara ba? Me yasa baka yi tunani ba? Duniyan nan ga yadda muke tafiya a kanta. Har yanzu zaka gani cewa duniyar ci gabanta lalacewa yake maimakon me gyaruwanta. Tunda yanzu a irin shekarunmu a baya, a irin shekarun wa'ansu dattawanmu, mace-macen da a yau ake yi ba irinsa ake yi ba. Cututtukan da fitintunun da suka kunno kai ba irinta ba ne a da. Yau an waye gari yara kafin ma ku shigar da mota da makara da mutum, wallahi sun riga ku shiga. Kafin ku tsaya kan ramin kabari sun ma riga ku tsayawa. Wai kai baka tsaya kai tambaya ba, wai me ya aka yi haka ne wai? Malamai suka ce amsar guda ɗaya ce, abun ne ya zama ruwan dare har ya kai da yara suka saba da shi. A cikin mu a nan akwai wanda da ko da makara ne masallaci, mai makara baya sallah a masallaci, ko makara ya gani kaucewa yake yi. Amma yanzu fa wani wallahi bai ki ba, inda za a jera su akan gawan a tafi da su, su fa wasu ki ba, su dai zo makabartan nan. Yana nuna maka ƙarshen rayuwar duniyar ne ta kai ƙarshe. To Allah subhanahu wa ta'ala wannan daman da ya baka, da lokacin da ya baka, da wani yanayin da ka ɗan samu, to shine ake buƙatar ka yi me ka ribace shi. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dafi Abdullah sai ya ce, ya Abdullah, yake cewa kun fi duniya ka annaka gharibun aw abiri sabil. Ka zama a wannan rayuwa ta duniya kamar mai tafiya ne ko kuma mai tsallaka hanya. Wallahi duk shirin da za ka yi ka zauna da wannan shirin. Manzon Allah da karan kansa shi yake gaya wa Abdullahi, ya ce ya Abdullah, a duniyan nan da kake cikinta ka zauna tamkar matafiyi ne, ko kuma a'a wanda za ka je ka tsallaka hanya. Kai ka sani da cewa wanda duk zai je Kefi yana zuwa bakin area wanda ƙoƙari yake yayi me ya tsallaka hanya. To manzon Allah ya ce haka ka zauna a duniya, batta da aminci, Manzon Allah ya ce ko fiffigen sauro bata kai ba daraja a gurin Allah, fiffigen sauro bata kai ba. Shi yasa rakatan alfajiri kadai da zaka yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun minad dunya wa ma fiha. Raka'a biyun da zaka yi na sallan asuba yafi a baka duniya da ma abin da ke cikin ta. Me a duniya? Me a duniya? Duk ƙoƙarin mutum me a duniya? Ba zan manta ba, ina ga a lokacin irin su Obasanjo da makamantansu, akwai wanda ya siya wata mota. Ka san cewa wannan siyan wannan motan, ka san cewa ba ƙarami mai kuɗi ba ne. Abin da ya siya motan nan kusan miliyan 20 da wani abu. Haka ya siya motan tun lokacin Obasanjo. Ka san a lokacin kuma kuɗin yana da me? Yana da tsada ko? Ina ga yau bai wuce ko wata 5 ko 6 ko shekara 1 ba, yana neman 300,000 bai samu ba. Ƴan uwansa suka ce wallahi kai ƙoƙari ka sayar da motar nan, saboda duk wanda ya ganka zai ce kana da me? Kana da shi, kuma za a farma gidanka, kuma ko kobo baka da ita. Da ya nuna maka duniyar ba komai ba ne ba. Zaka ga shugaban ƙasa duk takaman da yake da shi, ranan da ya sauka sai ga ina duniyar kenan ai ya tai masa haka, ya tai masa wulakanci. Wani wanda ya sauka kenan ya koma gidansa lafiya, wanda kuma bai sauka lafiya ba kuma sai ka gani an sa anko a wuce da shi na a wuce da shi kurkuku. To shine manzon Allah ya ce ma Abdullah, ya ce kaga duniyan nan, ya ce wallahi ka zauna a cikinta tamkar bako ne, kana iya yanzu nan an jiman nan zaka iya kabar duniya, kuma wallahi dan ka bar duniya a yanzu nan ba za mu yi mamaki ba. Ko akwai dan Allah cikin mu akwai mai mamaki? A babu, babu, wallahi babu, ba wanda zai yi mamaki. Ya aka yi wane kaza? To ai lokacinsa ne, me lokacinsa ne yayi. Idan lokaci yayi kuwa ba wanda zai wuce lokacinsa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa ma Abdullah wannan magana, sai Abdullahi yake cewa fa iza asbahta fala tantazir al-masaha wa idza amsayta fala tantazir as-sabah. Idan har ka waye gari, kar ka taɓa yin tsammani zaka yi me? Zaka yi dare. Idan ka yi dare, kar ka taɓa yin tsammani zaka waye gari. A ba lalle ba ne ka waye gari. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin alƙur'aninsa mai girma yake cewa wata rai ɗin cikin baccinta muke karɓanta, wata rai fa za mu jinkirta mata ta kalli gobe, amma wata ba a kan cikin baccin za mu karɓa. Kuma ba wanda ya isa ya ce mata me yasa ko me dalili. To shi yasa yana ɗaya daga cikin amfani da cewa lokacin mutum ya yi ƙoƙari ya yi amfani da shi. Wani balarabe ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai cikin mutane waye ne ma mai hankali ko kuma mafi alkhairin mutane? Sai ya ce man tsala umruhu wa hasuna amalu. Mutumin kirki a cikin mutane shine wanda rayuwarsa ta yi tsawo amma ayyukansa sun zama masu kyau. Sallah da shi ake yi, azumi akan lokaci ake yi da shi, sallah akan lokaci ake yi da shi, kyautata wa jama'a, zama da su lafiya, duka rayuwar ta yi me? Ta yi tsawo amma ta yi me? Tana kyautatuwa. Da yau zai bar duniya za a ce subhanallah, wallahi wane mun rasa shi. Ba danginsa kaɗai suka rasa shi ba. Ba zan manta ba, akwai wanda ya mutu a anguwansu, har waɗanda ba musulmai ba sun yi kuka ga mutuwarsa. Saboda me? Saboda ya zauna da su lafiya, yana kyautata musu. Sai manzon Allah ya ce mutumi da mutumin kirki, mutumi da mutumin mai hankali shine rayuwarsa tana da tsawo amma kuma me? Ayyukansa suka yi me? Suka yi ƙwarai. Amma mafi sharrin mutane kuma man tsala umruhu wa sa'a amalu, wanda rayuwar ta yi tsawo amma kuma ayyukansa munana. Zaka ga mutum ɗan shekara 70 ana kama shi da yarinyar da bata wuce shekara 15 ba, shekara 13 ba, gurin fasikanci da menene da zina da sauransu. Wannan irin tsufa kenan. Kaga tsufa mara me albarka kenan. Amma tsufa mai albarka ba shine an yi tsawo amma zaka samu mutum cikin natsuwa. Shi yasa malamai suke cewa dukkan dattijon da yana alakanta kansa da me? Da addinin Allah, to koda ya ba da shekara 100 baya ne, wallahi sai ka gan shi cikin hankalinsa. Amma wanda bai da alaka da addini ko jan hankali ko tunatarwa, wallahi ya ce nan gaba kaɗan sai a same shi yadda ka san ƙaramin yaro, haka zai koma. Yana iya ya fitsari mai ya ce ku tashi ga maciji nan, kuma shi yayi. Saboda me? Saboda tunaninsa, alaƙarsa ta yi nisa da me? Da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ba zan manta ba, ɗaya daga cikin malamai yake cewa ya je ta'aziyya wani gari, Sai ga yana yi musu taziya, amma kuma mutanen dangin wanda ya mutu din ba sa amsa masa yadda yake buƙata. To aka yi gaisuwa da sama-sama, sai ya tashi ya bar gurin. Sai ya tambayi abokinsa, wai ya aka yi na mutanen nan da ka kawo mun, ka kai ni gurin su, ina gaishe su, dan uwansu babansu ya mutu, amma kuma ina yi musu taziya sama-sama suke amsa mun? Sai ya ce ai matsalan inda baban ya mutu shine matsalar. Sai ya ce ina ya mutu? Ya ce a gidan ƙwallo. Tun yana karɓan tiket yana biya, har ya waye gari ya zama customer permanent. Suka ce baban nan ma a daina karɓan tiket, kuɗin tiket, a bar shi kawai free. Ana tsakiyar ƙwallon sai Allah maɗauki sarki ya aiko mala'ikan mutuwa ya dira, kuma duk cikin jama'an ba wanda ya karɓi rayuwarsa sai shi. Aka karɓi rayuwar, yana kallo, ga TV a gabansa yana kallo an karɓi rayuwar, ana ihu, wannan kulob ya ci wancan kulob. Sai ɗaya daga cikin yara masu kula ciki sai ya zo ya ce ma manaja, fa baba fa ya fa mutu fa, wallahi ya mutu. Eh, ce so to yanzu ya za a yi? Ya ce abin da za a yi fa kar mu nuna cewa baba ya mutu, dan yanzu duk wanda yake cikin nan watsewa za a yi. Saboda haka a samo maza guda biyu samari, a ɗaga wannan hannun a sa a kafaɗan wannan, a ɗaga wannan hannun a sa jos, a ja shi dai kamar wani mara lafiya, sai ka ce shirin fim ko haka. Wallahi aka ja aka fitar da baban nan daga cikin wannan wurin, aka kai shi gida, aka kai ma danginsa, aka ce baba ga inda ya mutu. Danginsa ba wani kukan da ba su yi ba. Mutumin nan ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, shekaru sun ba ma 70 baya. Aka yi cece maka ka daina wannan abun, ka ɗauko abun nan ka kallafa wa ranka, a ƙarshe ma har ajalinka ya kai a cikin gurin. Manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda mutum ya mutu, a halin da ya mutu a kansa zai tashi ranar tashin kiyama. A halin da mutum ya mutu a kansa zai tashi ranar tashin kiyama. Wannan hatsarin shine a kowane lokaci Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa suna buƙatar mu ga cewa mun guje masa. Kaga shi wannan shekarunsa sun yi tsawo, amma menene ayyukansa sun yi me? Sun yi muni. Amma wanda ake yaba shi bayan mutuwa a yaba shi, shekarunsa sun yi tsawo, ayyukansa sun yi me? Sun kyautatu. Wannan shine ake buƙatar kowanne ɗaya daga cikinmu ya ga cewa ya sa shi a ransa. Don baka sani ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ka sani da cewa kai ɗin nan daga Allah kake, kuma ga Allah wata rana zaka koma. Idan baka san Allah shi waye Allah ba, to wallahi azim sai ranan da ko ya aza maka jinya ko ranan da ya karɓi rayuwarka, a lokacin zaka san Allah ko shi waye Allah. Amma yanzu a ta ai ina ci, ai ina sha, so saboda haka wannan gudanuwar din, gudanar da rayuwa ta din nake gani kamar ba Allah ba ne ba ai. To wani ba zai san Allah Allah ne ba sai ranan da ya kama shi zai gane cewa eh lalle ashe akwai Allah. Ko ranan da ya mutu zai ce eh ashe akwai Allah. Amma wallahi wani za ka yi masa wa'azi har ka kwana ba zai taɓa shiga kwakwalwarsa ba, saboda yana ganin cewa ai fankaura ce ko shirme ne kawai, ba maganar Allah bace ba, ba maganar manzon Allah bace ba, saboda haka bai yarda da ita ba. Amma ranan da zai mutu fa, a lokacin zai yarda da cewa eh akwai Allah. Ranan da rashin lafiya zai kama shi fa, a lokacin zai yarda akwai me? Akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yan uwa, babu shakka wannan dama ce da kowanne ɗaya daga cikinmu yake buƙatan a yi amfani da ita. La yadhi'u al-insana waqtahu fi ma la yanfa'uhu. Kada mutum ya ɓata lokacinsa akan abin da ba zai amfane shi ba. Me yasa zaka ɓata lokacinka akan abin da ba zai amfane ka ba? Ba duniyarka ba, ba lahiranka ba, kwata-kwata ba zai amfane ka ba. Me yasa? Ba lokacin da zaka ɓata face sai ya kawo maka bayani a ranar tashin kiyama. Ka ɓata lokacin nan, yadda ka san bidiyo, yadda ka san ake recording, in dai har ɗan adam zai iya yin recording ɗinku a nan, bayan shekara 100 da za a kunna, za a yi playing ɗin wannan bidiyon kuɗin ne ko? In ɗan adam har yana da wannan fasahar, to Allah da ya yi ɗan adam fa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya wa kowa tape record ko kuma video record, haka ya sa mishi a jikinsa. Duk movement da mutum yake yi yana nan, Allah yana recording ɗinsa. Duk movement, ko da daddare zai yi abun, ko da rana zai yi abun, gaba ɗaya Allah yana record ɗinsa.
Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan ka zo gobe zan baka labarin abun, zan yi playing ɗin bidiyo ɗinka ka kalli rayuwarka ga abin da ka yi a duniya. Shi yasa magabata suke cewa duniya guri ne na aiki ba na hisabi ba, amma lahira fa gurin hisabi ne, babu me, babu aiki. Duniya kam menene za ake yi? Aiki. Faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara waman ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Duk aikin da mutum ya aikata komin ƙanƙantarsa, in dai alkhairi ne zai me, zai gani, in ji Allah subhanahu wataala. Wacce rana zai gani? Ranan da ya mutu kuma ya je gare shi, shine zai gani, ko ba haka ba ne ba? Amma akwai abin da Allah ba zai ɗaga masa kafa ba, a duniyar ma zai me, zai nuna masa kafin me, kafin ma lahirar, a duniyar ma zai nuna masa.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة
Kitaban yalqahu manshura. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara tabbatar maka da cewa ɗan adam da ya kam babu shakka akwai ranan da fa zai bayani gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda hannu na dama ta karɓi abin arziki, hannu na hagu fa ta karɓi abin tsiya. Allah ka tsare mu. Saboda haka a dab da tafi, a dab da karatunmu na ƙarshe, mutum ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal farah. Yace ni'imomi guda biyu mutane da yawa ba sa ma kula da shi, ba su ma damu da wa'annan ni'imomin nan guda biyu ba. Yace as-sihhatu wal farah, lafiya da kuma samun dama. Lafiya da samun dama, wallahi wani yana ganin kamar ba ni'ima ba ne ba. Wa'annan ni'imomin guda biyu manyan ni'imomi ne wanda ɗaya da dukkan su biyu ranar tashin kiyama za a tambaye kowanne ɗaya daga cikin mu akan su. Lafiyarka da kuma samun me, samun lokacinka. Shin da ka samu lokaci ka kula da addininka ko baka kula da addininka ba? Ɗazu fa nake gani wani matashi fa ya sa kaya, ya sa tsarka, ya rataya rigansa gaba ɗaya, rigansa gaba ɗaya wa'ansu Yahudawan Amerika, wandonsa ko ta ina cross. Ka faɗa min inda zai mutu a yi masa jana'izar musulunci, faɗa min. Ɗazu fa, karkace wai wani lokaci, ɗazu na san shi kuma bahaushe ne ɗazun nan, amma haka ake bubbuɗowa, an bar musulunci a gefe. Saboda haka yanzu an koma wani karata. Saboda haka gara a ɗauka wa'annan ɗabi'un. Manzon Allah yake cewa kuma man tamassala bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya nema ya kamanceceniya da mutane to ya sani yana tare da su. Ka faɗa min irin wannan yaron da nake faɗa, idan ya tsufa wanne irin tsofo zai zama? Anya kana gani zai zama tsofon arziki kuwa? Tun a yanzu, tun da ya sa tsiya a gabansa, kana gani zai zama tsofon mai arziki kuwa? Ba zai taɓa zama tsofon arziki ba, saboda ga abin da ya ɗauka wa kansa. Shi yasa akwai wani ɗan uwa da zai tafiya, yana da aboki Kirista. Yana da mai aboki Kirista, ka san ba ana da friends ba, saboda haka gurin aikin su ɗaya ne. So lokacin da zai tafi sai ya ce, to abokina fa ni zan yi me, zan yi tafiya gida. Sai Kiristan nan ya ce, a to tunda zaka tafi gida gaskiya ni ma zan kai maka ziyara, zan je in ga iyayenka. Ka san duk abokin da zai bi ka ƙauyenku ko Sokoto ko Maiduguri ko Zamfara, ai yayi ƙoƙari ai, ko da addinin ku ba ɗaya ba ne ba, ba haka ba ne ba. Sai ce to tunda dai irin su Sokoto ko Zamfara ko Kano tunda musulmai ne, bari ya siya kayan musulunci ya sa. Saboda haka sai abokinsa ɗin nan sai ya saya jallabiya ya sa, ya ɗan samo fula da ya ɗan kafa, shi Kiristan kenan. Shi kuma wancan kuma sai ya shiga kayan gayu abin shi, saboda shi Kiristan yana respecting ɗin me addinin da shi iyayen yaron nan suke kansa, da yanayin garinsu da kuma karata ɗinsu da culture, an san su su musulmai ne. Suka kama hanya suka tafi, suna kan tafiya sai suka yi hatsari, shikenan dukkan su biyu kuma suka mutu. Yanzu kaga dole a sa hukuma ciki ko su zo su kwashe me gawaki. A gurin gawakin sai aka kalla mai rigan nan doguwa, sai liman ya ɗauko shi, ce a kai mana shi can. Shi kuma wancan fa mai wa'annan kayayyakin sai aka ce a tura shi can, pastor ya ɗauko shi.
Sai aka bambanta musu gurin jana'iza. Shi wancan ga hanyar da ya kama, shi wannan ga hanyar da ya kama, kuma haka aka raba gardaman. Ba yadda za a yi. To irin wannan halin ne a har gobe Ubangiji Subhanahu wata'ala yake cewa in daga rayuwar duniya ne, in kai baka taka mata biriki ba, wallahi ita za ta taka maka biriki. Ka ci gaba ka gani. Babu abin da za ka yi wa wannan duniyar kai gwaninta. Shi yanzu ya yi wannan shigan ne yana ganin kamar ya yi me, ya yi gwaninta. Shi yasa ba zan manta ba, aka yi hatsari a ta hanyar anguwanmu. Aka yi hatsarin nan, aka samu gayan nan ya faɗi, ga tsarka ga kaza a jikinsa. Jama'a suka taru, wannan an ne ai wannan an ne. Sai wani da ya zo shi ma bigagge ne ya ce, ai wannan na san shi amma a gidan drama. A na san shi wannan san ba. To ai har yanzu an gudu ba a tsira ba dai. Kamanceceniya da wa'ansu yayi. Sai kuma ga abin da yake biyowa baya. Wallahi so da dama wannan shine affecting da wani lokaci al'amarinmu na musulunci yake fuskanta. Kuma especially matasanmu a yanzu, matsalan da muka fara samu kenan. Shi yasa ba wanda za ka yi masa gwaninta. Wayannan hatsari ƴan uwa duka a cikin lokaci ne yake tafiya. Idan lokacinka da lafiyarka da damanka da ƙuruciyarka ba ka yi amfani da ita a yanzu ba, wallahi akwai lokacin da za ka rabu da ita, ka neme ta kuma ka rasa. Kissa ta ƙarshe wanda mafi yawancinmu mun ji ta, wanda wani ɗan uwa mai tasgi ya ɗauko 'yan mata guda biyu. Yana cikin tafiya yake tambayan 'yan matan nan, wai kukan ba musulmai ba ne? A nan cikin garin Kano. Suka ce, ah, mu musulmai ne ma, ya za ka yi mana wannan tambayar? Ce, ai na ga wannan dressing da kuka yi da gaba ɗaya na annan ne. Ya ce, ah, to sai me a ciki? Ko dai shi muɗin ma wata magana ce za ka faɗa ma, ko Allah ne kake so ka gaya ma ne? Ga waya ka kira Allah ka gaya masa. Billahi azim, ɗaya daga cikinsu sanda ta buɗe bakinta ta faɗa haka, ta ce ga wayan ka kira Allah ka gaya masa, ba wa'azin kaɗai ba ma, shi Allah da karan kansa ga shi ka waya ka kira shi ka gaya masa. Kafin a kai inda za a tafi, Allah maɗauki sarki ya cika mata aikinta, sai ya karɓi rayuwarta bayan wannan maganar. A ƙarshe direban nan ba inda ya tsaya sai station, ya shiga police station, ya kira 'yan sanda ya ce, to kun ga wannan matan guda biyu, wannan tana da rai, wannan da ta mutu. Ya ce kuma ga abin da ya kashe ta, kuma ga abin da ta faɗa. Ina iyayenta? Ga anguwa kaza. Tunda ta ƙawarta tana da rai, kaga dole ta yi me, ta ba da address ɗin. Aka je aka samu baban, ya ce wallahi ba zai zo ba, ai ta yi mutuwar kafirci, ta yi wa Allah izgili kuma ta kwana lafiya, ai ba zai yiwu ba. Kai ne za ta iya ta yi maka tsiya, baka isa ka yi mata komai ba, ko ba haka ba ne ba? In kai wasa ma tana iya budawa da kai, ba haka ba ne ba? In kuma ba haka ba, ta gudu mata bar maka gida, ba haka ba ne ba? Amma shi Allah fa, ta ina za ta kubuce masa? A'a, lokacin da take faɗan haka sai Allah maɗauki sarki ya ce bari in cika miki aiki na, ki gane cewa ke ai ni ne ma asalin ne yake, tunda tun kafin a yi iyayenki ma ni ne sauran mutanen, iyayen da suka haife ki ba ni ne su tun lokacin da babu. Ballantana a yanzu in kawo ki kuma ki rashin kunya, ai ba zai yi ba. Shi yasa dan adam idan ya samu dama ba wanda yake fara tsokana sai wa? Sai Allah subhanahu wataala. Saboda haka yan uwa, babu shakka al'amari na rayuwa yau da gobe abu ne wanda yake tafiya mustamir, wanda sai wanda ya tunane da hangen nesa shine kadai zai janye daga tafiyar da yake kanta. Amma babu ɗaya daga cikinmu da za a ce dan Allah a halin da kake ciki kana so ka mutu a cikinta. Wallahi wani bai shirya ba, wallahi tallahi wani bai shirya ba. Da za a ce da shi gobe fa za ka mutu, ya ce wallahi bai shirya ba. Amma wani fa bai ƙi ba ko yanzu ta zo, saboda ya san me yake ti, ya san tun daga safe ɗin nan zuwa yanzu maganar da nake me yayi. Ba mamaki yayi sallah akan lokaci, sallolin nan azhar, la'asar, magariba, isha ba ta taɓa tsere masa ba, dukkan su yayi. Ko yanzu ya mutu, wallahi alazim yana cikin natsuwa. Ya saba da wanda bai samu azhar ba, bai samu la'asar ba, kuma da gangan, ba wata larura ba. Ba matsayinsu kwata-kwata ba ɗaya ba ne ba a gurin Allah subhanahu wataala. Darajar su ba ɗaya ba ne ba a gurin Allah subhanahu wataala. Ba zai taɓa haɗuwa ba. To shi yasa kuka ga cewa mun samu matsalar rashin ci gaban addini. Zaka ga cewa su addini mun rasa, cikin gida muna da matsala, a waje an ƙalubalance mu, 'yan cikin gidan sun ƙalubalance mu. To ta ina yanzu za mu yi? Ta ina za mu fita yanzu?
A waje za mu ce Yahudawa ne, a cikin gida kuma mutanenmu ne. Su ma sun kakkashe mu da makamansu, Yahudawa sun kakkashe mu da iliminsu. To shikenan, ta ina za mu fita yanzu? Mun zama tsaka mai wuya. Manzon Allah yake cewa idan duniya ta kai ƙarshe, ya ce za a yi ca a kanku. Yace wallahi yadda za ka ɗauko abinci ka sa 'yan ƙwadago su yi aikin gona ko wani leburanci, ka zo ka aje musu abinci a gabansu su cinye, za ka gani nan take sun gama da shi, har tiriri yake tashi, abinci tun yana cikin zafinsa ya ƙare. Ya ce manzon Allah yake cewa wallahi haka kafiran duniya sai sun yi muku. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, a lokacin banmu da yawa ne. Yace wallahi kuna da yawa, amma yawan ku kun face ko irin kumfan teku. Yanzu duk wani criminals da kake ji da shi, ogansa gaba ɗaya zaka samu wa musulmi ne. Duk barnan da kake ji ana aikatawa a cikin anguwa, zaka ga manyan su suwa musulmai ne. Ta ina za mu sa kanmu? Ga waje ba mu tsira ba, cikin gida ba mu tsira ba, ta ina za mu bulla wa abu? Kaga kenan sai malamai suka ce to duniya yanzu ta zama iya ruwa ne yayi me fidda kai kawai, kai ƙoƙari ka fitar da kanka. Amma mun zunduma cikin wani yanayin da babu lokacin da muke ganin fitansa a kusa, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai ya san lokacinsa. Amma kai kana jiran har ya fita, sai Allah ya karɓi rayuwarka. Ba haka ba ne ba? So saboda haka baka ma kai ba. Saboda haka a nan zan dakata insha Allah. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana shi. Allah ya ɗaukaki musulunci da musulmai, Allah ya kaskantar da kafirci, Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alkhairi a cikin rayuwarmu, ya sanya albarka a cikin al'amarinmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu ya yi musu rahama. Idan mu kuma lokacin mu yayi, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya samu cika da imani. Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashen al'ummar musulmai. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa